Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka na daren Juma'a 23 ga watan Mayu shekara ta 2025. A wannan lokacin, a wannan kafa ta Nurul Haq News, watan hasken gaskiya, ina ɗauke da rahotuna masu kamanceceniya guda biyu waɗanda suka samu asali ɗaya daga kafa ta sada zumunta ta Iran Observer, ɗaya kuma daga kafa ta sada zumunta ta Middle East Watch. Rahoto na farko, wanda ya samu asali daga kafa ta sada zumunta ta Iran Observer, take cewa wannan shine karo na biyar wanda aka samu zama ko kuma aka samu tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Bugu da ƙari, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fito da wasu jajayen layuka guda biyu waɗanda ta nisanta kanta da duk wani da wanda zai iya ƙoƙarin tsallaka su. Waɗannan jajayen layin su ne sharaɗi waɗanda ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta gindaya a wannan zama na samun daidaito tsakanin ƙasar Amurka da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Layi na farko ko jan layi na farko shine idan ƙasar Amurka ta buƙaci ƙasar Jamhuriyar Musulunci da cewa kada ta mallaki makamin nan na nukiliya, to ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ce to za mu samu daidaito tsakaninmu. Amma idan ƙasar Amurka ta buƙaci ƙasar Jamhuriyar Musulunci na ta dakata inganta waton wannan uranium nata da take amfani domin samar da nukiliyan zaman lafiya, to ta sani fa babu wata dangantaka ko alaƙa tsakani. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne wanda ya zamanto a hukumance ita ƙasar Iran ta nuna ma duniya cewa ita fa ba makamin nukiliya ne ke gabanta ba. Ita tana ƙoƙarin samar da nukiliya ne na zaman lafiya, ma'ana na makamashi wanda al'umma ka iya amfani da shi wajen ci gaban tattalin arziki na fanni-fanni daban-daban. Sai rahoto na biyu wanda ya samu asali daga kafa ta Middle East Watch, inda suke cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta isar da saƙo zuwa ga ƙasar Amurka da cewa idan fa har ƙasar Amurka ta yi tsayin daka cewa sai ta dakata inganta wannan uranium nata, to fa za ta karkata akalar wannan uranium zuwa ne ƙasar Yemen. Kun ko ga a tsugunne ba ta ƙare ba, wanda duk mai hankali ya san cewa gwamma a ce uranium ɗin nan yana ƙasar Iran, saboda Iran tana cikin manya-manyan ƙasashe waɗanda ake gani akwai masu ilimi waɗanda ba sa bari abu ya tsananta ba ko kuma rashin zaman lafiya ko wani abu duk da zai iya kawo rashin zaman lafiya suna ɗarɗar da shi. Idan lokacin da aka sahalewa ita wannan ƙasar Yemen uranium enrichment wanda aka san yana iya yin nukiliya bomb guda shida, to ina tabbatar da cewa Yemen za ta yi amfani da shi wajen shafe ƙasar Isra'ila a doron ƙasa. So wannan ƙalubale ne ko kuma zaɓi ne aka ba ƙasar Amurka na ta ɗauki zaɓi. Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, na san ba zai yi sakakaci ba ko yin wauta wajen tunzura Iran ta sahalewa ƙasar Yemen wannan sinadari na uranium. Jama'a, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan kafa ta Nurul Haq News, ku kasance lafiya.